Assalamu alaikum wa rahmatullah. A shirinmu na baya mun kawo kalmomi da suka shafi sallah, masallaci da mai kiran sallah da sauransu. To a yau kuma za mu kawo kalmomi da suka shafi Ƙur'ani da karatunsa. Na farko Ƙur'an. Ƙur'an ana spelling ɗinsa Qur sai wannan ɗan ɗigon sai AN. Ƙur'an shi ne Ƙur'ani. Na biyu Quranic verse. Quranic verse yana nufin ayar Ƙur'ani. Ana spelling ɗinsa Quranic, sai a ɗan matsa sai VERSE, shi ne ayar Ƙur'ani. Abu na uku Quranic recitation. Quranic recitation shi ne karatun Ƙur'ani. Ana spelling ɗinsa Quranic RCITATION, shi ne karatun Ƙur'ani. Sai abu na gaba Quranic commentary, shi ne tafsiri, tafsiri da malamai suke yi mafi yawanci da azumin nan kenan. Ana spelling ɗinsa Quranic, sai a ɗan matsa a sa COMMENTARY, shi ne tafsiri, Quranic tafsiri. Commentary ɗin shi ne tafsirin. Sai abu na gaba Quranic memorization, shi ne haddar Ƙur'ani, mutum ya haddace Ƙur'ani. Ana spelling ɗinsa Quranic, sai a ɗan matsa a sa MEMORIZATION, memorization, Quranic memorization, haddar Ƙur'ani. Sai abu na gaba Quranic revelation, saukar da Ƙur'ani, wato ko wahayi kenan da aka yi wa annabinmu manzon tsira. Ana spelling ɗinsa Quranic, sai a ɗan matsa a sa REVELATION, Quranic revelation, wahayi kenan. Muna godiya da ziyartar channel ɗinmu da kuka yi. Ku danna mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Mun gode. Ɗan Musa Teacher.